Da ƙarshe dai Zainab ta kira wato Yaya Kilishi, kasancewar abin da ke faruwa a cikin wannan gida nasu na sarauta, inda da ƙarshe dai wato Ismail ya riga da ya haƙura, inda ya janye ƙarar da ya kai wato Sumayya matar wato Abba Galadima, kasancewar ya ga kowa ya juya masa baya, kama daga wato mai martaba mahaifinsa, 'yan uwansu da abokan arzikinsa sun ce bai yi wa wato Abba Galadima adalci ba, kasancewar tun suna yara tare suka taso, yanzu kuma saboda sanadiyyar rasuwar 'yar uwarsa sai ana so ya raba kansu. Wannan ne yasa wato Ismail ya ce ba zai bari ba, gaskiya ya riga da ya janye, kuma ya je ya ba wa mai martaba haƙuri kan abin da ya aikata, inda ya koma gurin wato Abba Galadima yake ba shi haƙuri kan cewa ya yi haƙuri ya yafe masa. Haƙiƙa wannan abin da ya aikata ba yin kansa bane ba, Yaya Kilishi ce ta sa ya aikata, amma shi da dan ta iyakansa ne ma tun lokacin da ta faɗa masa kan cewa ƙanwarsa ta rasu, kawai abin da ya kawo ajali ne ya sa ta rasu. Sai dai daga ƙarshe Yaya Kilishi ita ce wacce ta same ni ta min bayanin ga abin da ke faruwa, kuma ta faɗa min kan cewa wato matarka ita ce ta kashe wato ‘yar uwata, kuma kisa ma mafi muni. Wannan ne yasa na tunzura na harzuƙa har na ce ba zan bari wannan abin ya tafi haka ba, sai an kai ta zuwa ga gurin hukuma domin da su hukunta ta. Sai dai wato Abba Galadima ya ce masa shi fa babu komai, da har matarsa ta riga da ta dawo gida, shi a gunsa komai ya riga da ya wuce. Da wato Zainab ta kira wato Yaya Kilishi a waya take faɗa mata dukkan abin da ke faruwa. Sai dai ta fara faɗa mata kan cewa ga abin da Ismail fa ya ce, Ismail yanzu ya janye wato ƙarar da ya kai wato Sumayya, kasancewar a yanzu fa ya gano kuskurensa. Sai dai wato Yaya Kilishi ta tare numfashin Zainab inda take faɗa mata kan cewa wannan kuskure ya gano da har zai yanke wannan ɗanyen hukunci, to bai isa ba, wallahi bai isa ba, ya zama dole a hukunta wato Sumayya. Wannan na faruwa a cikin ƙayataccen shirin nan mai suna Labari Na mai dogon zango. Amma kafin nan muna gama roƙonka, idan har ya kasance wannan ne zuwanka na farko wannan tasha ta mai albarka, muna gama roƙonka ka danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin ganin shirin da zarar mun ɗora. Har yanzu dai muna nan a cikin gidan su Abba Galadima da kuma wato shi kanshi Ismail ɗin, inda idan muka koma ɓangaren wato Sumayya, Sumayya dan na nan na ta farin ciki kasancewar a yanzu fa ta sami iskar ‘yanci, inda a yanzu za a dawo da ita zuwa ga gidan Abba Galadima, kuma mai martaba ya masa alƙawarin kan cewa muddin aka dawo da ita ba za ta kuma zaman gidansa ba, inda kawai za a yi musu biza su bar ƙasar nan su tafi zuwa ga Madinatul Munawwara domin da su je su huta. Idan sun huta, bayan sun sauke farali, sai su tafi zuwa ga Dubai domin da su je su yawon buɗe ido. Aƙalla dai za su yi shekara 2 kafin su dawo ma har Kilishi ta gansu. Wannan ne yasa Kilishi, kasancewar wannan abin da Zainab ta faɗa mata, a nan ne ta ɗauko mota inda ta taho gadan-gadan zuwa ga gidan mai martaba. Sai dai mai martaba ya yi umarnin kan cewa idan har ta zo kada a bar ta ta shiga cikin wannan gida nasa, inda ta zo ta yi ta yi kan cewa sai ta shiga, duk da kasancewar ta 'yar gida ce, amma a wannan karan fa masu gadi kama daga fadawa zuwa masu gadi sun hana ta shigowa zuwa ga wannan gida. Hakan ne yasa ya Kilishi ta juya mota a fusace inda ta tafi zuwa ga hukumar 'yan sandan da aka kai wato Sumayya. Sai dai kashi ta bayan zuwan ta zuwa ga wannan hukuma, inda suka faɗa mata kan cewa fa an riga da an saki wato Sumayya, yanzu haka ma sun riga da sun tafi, don ba makawa ma ko sun je gida ko suna kan zuwa gida. Wannan ne yasa wato Yaya Kilishi ta fara yi wa DPO tsiwa tare da rashin kunya. Sai dai ya faɗa mata kan cewa idan har bata masa shiru ba ta fita ta ba shi guri, zai sa a ɗaure mai ita, kuma idan har ya ɗaure ta bai ga wanda zai sa ya fitar da ita ba, domin har ofis ɗinsa ta zo take masa rashin kunya. Wannan ne yasa Yaya Kilishi ta haƙura inda ta juya motar ta ba kunya ba tsoron Allah ta tafi zuwa ga wato gidan mai martaba, ma'ana ta kuma koma gidan mai martaba ko ya dawo inda zai sa a barta ta shiga. Sai dai ko bayan shigowar mai martaba, inda daga baya ita ma Yaya Kilishi ta shigo, sai dai shigowarta ta hana wato har yanzu dai bayan ta shigo, kafin ta shigo cikin zuwa ga cikin gidan nasa, inda fadawa suka faɗa mata kan cewa mai martaba fa har yanzu bai umarni ba. Sai dai ta yi umarni ga cewa ɗaya daga cikinsu ya je ya faɗa mai martaba ta zo ya tana so ta shigo cikin wannan gida, inda suka faɗa mata kan cewa fa a yanzu babu wanda zai iya zuwa ya je ya tari mai martaba, domin suna can suna farin cikin dawowar wato Sumayya. Haƙiƙa wannan magana ta ɓata mata rai, inda ta ce har ya isa ya faɗa mata wannan maganar, waye shi? Idan har ko ta shiga cikin gidan nan ta fito, sai ta sa an sauke masa rawanin da yake kansa.
Ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan ƙayatacciyar tasha ta mai suna Duniyar Shiri TV. Amma kafin nan muna ga roƙon ka, idan har ya kasance wannan ne zuwanka na farko wannan tasha ta mai albarka, muna ga roƙon ka ga danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin ganin shirin da zarar mun ɗora. Kada na manta, wannan tasha tana kawo muku zafafan shirye-shirye ko kuma shirin fina-finai kamar haka: Labari Na, Garwashi, Jamilin Jiddan da ma sauran fina-finai. Ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan tasha mai albarka, mun gode.